شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da cikakken mulki da iko, wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan anguwa ta Cité Député a nan babban birnin Yamai, a wannan yammaci na 7 ga watan Ramadan, hijirar manzan tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya dace yau 29 ga wata na uku 2023. Ba don komi ba domin ci gaba da karatunmu na Alkur'ani da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai ɗumbin alkhairi, wannan wata mai daraja, wannan wata da ya tattara dukkan wasu nau'o'i na ni'ima daban-daban. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfane mu da abin da muke karantawa, kuma shi ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Allah ka sanya albarka a cikin majalisin karatun Alkur'ani da sauran majalis da ake karantar da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jiya mun yi karatu ne a ƙarƙashin aya ta 189, 170 da bi ma'ana shidda. A nan muka yi burki a jiya a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda za mu maimaita wannan aya. Allah yake cewa: wa iza sa'alaka ibadi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Malumai suke cewa Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan aya ne a cikin tsakiya da ake magana kan azumi, saboda mumunai ko masu imani su ribaci wannan wata mai albarka domin su yawaita ambaton Allah, su yawaita roƙon Allah kan bukatocinsu da suke da zuwa wurin Allah maɗaukakin sarki. Idan ba a manta ba, muna magana dangane da abin da ya shahi Ramadan, kuma ba a ƙare ba sai Allah ya soko wannan magana, Allah ya sanya wannan aya wa iza sa'alaka ibadi, dan a nuna ma mahimmancin roƙon Allah maɗaukakin sarki da ƙimar da yake da, kuma musamman a cikin wannan wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa wata ne da ake karɓar addu'o'i a lokuta daban-daban. Idan bawa ya yi addu'a, Allah maɗaukakin sarki zai tabbatar masa da amsar wannan addu'a da ya roƙa. Shi yasa sai Allah ya kutso da wannan aya a cikin wannan wuri da ake tsakiyar magana dangane da abin da shahi Ramadan. Shine Allah yake cewa: wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni, game da ni, Allah ya ce fa inni qarib, ka ce musu ina kusa, bana da nisa daga gare su. Ai kamar da muka yi bayani a jiya, hadisin Abu Musa al-Ash'ari da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke tambayar Annabi dangane da shin aqaribun rabbana, aqaribun rabbuna Am ba'id, shin Ubangijinmu kusa yake ko yana da nisa? Dan muna so mu yi munajati, muna so mu roƙe sa, muna so mu gana da Ubangijinmu. Allah Maɗaukakin sarki sai ke cewa idan bayi suka tambaye ka game da ni Ubangiji, faƙul, ma'ana ka ce musu, fa inni qarib, ni ina kusa. Muka ce wannan kusantar kusanta ce ta ilimi, ba kusanta ce ba bi ma'ana ta zatin Ubangiji. La, wannan ya saba ma aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kenan kusanta ce ta Allah Maɗaukakin sarki, yana kusa da bayinsa, duk wani motsi da za su yi yana jin su, yana ganin su, yana tare da su da iliminsa. To shine Allah ke cewa fa inni qarib, ina kusa. Allah sai ke cewa ujibu da'watad da'i idza da'an, kuma ina karɓa ma mai kiran da duk ya kira ni. Shi yasa kamar da muka yi ambato a jiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana da cewa duk lokacin da mai imani, alkawali ne wanda yake mutlaq a cikin fi du'a'il mu'minin, a cikin addu'ar da masu imani suke yi, wa alaihi, lalle su masu imani, fa du'a'uhum la yurad. Duk lokacin da mai imani ya addu'a, Allah ba zai mayar da wannan addu'a ba. Kamar da muka yi bayani jiya, imma an yu'tu ma sa'alu, ko a ba su abin da ya roƙa, aw yuddakhara lahum, ko a aje mishi wannan abin da ya roƙa, khairun minhu, a bashi abin da ya alkhairi na daga abin da ya roƙa, aw yudfa'u anhum min as-su, ko a kauce mishi wani mummunan abu ta sanadiyar wannan addu'a da yayi, bi qadarihi, ta daidai gwargwadon wannan abin da Allah madaukakin sarki ya kadara a kauce masa ta sanadiyar wannan addu'a da mai imani yayi. Wa qala ba'd ulama, masu wani sashi na malamai suke cewa fal muradu bid du'a, nan abin da ake nufi da addu'a al ibada, ita ce ibada. Kada mu manta da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle addu'a, addu'a'u huwa ibada, lalle addu'a ibada ce, addu'a ibada ce. Shi yasa ko da yaushe ake so a yawaita yin addu'a. Allah madaukakin sarki cewa fa inni qarib, ina kusa. A duk lokacin da ka yi addu'a ka samu tabbacin cewa Allah ya karɓa maka abin da ka roƙa. Kada ka yi addu'a kana kwankwanto, kana shakka, kana kai kawo, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. In dai kana da imani, matsayinka na musulmi, matsayinki na musulma, a duk lokacin da ka yi addu'a ko kin ka yi addu'a, ki tabbatar da cewa Allah ya karɓa ma ko Allah ya karɓa miki. Ɗayan biyun ukun wannan bayanin da muka yi, ko a biya ma buƙatar ka, ko a kaɓe ma wani sharri, ko Allah ya jinkirta ma ya ɗaukaka daraja ka ranar tashin kiyama, a baka lada mai ɗimbin yawa ta sanadiyar wannan addu'a da ka yi. Da haka mu yawaita roƙon Allah, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin hikimar kawo wannan ayar a cikin tsakiyar magana da ake kan Ramadan. Allah yake cewa fa inni qarib, lalle ni ina kusa. Dan haka ujibu da'watad da'i idza da'an, nakan karɓa ma dukkan wani wanda yayi kira, ya kira ni, zan karɓa ma kiransa. Allah ya ce wal yu'minu bi, dan haka ku yi imani da ni, da cewa zan karɓa muku, ku yi imani da ni, na karɓa muku addu'ar da kuka yi. Allah ce la'allahum yarshuduna, dan ku zamanto daga cikin shiryayi, dan ku samu shiriya. Addu'a tana da muhimmanci ya ku yan uwa masu albarka, kuma mu san da cewa ibada ce. Mu yawaita addu'a. Allah yakan yi hushi ga bawansa idan yake ƙaurace ma Ubangiji, yakan ƙaurace ma roƙon Allah. Allah yakan yi hushi ga mutumin da bai roƙonsa. Allazina yastakbiruna an ibadati, masu girman kai dangane da roƙon Allah. Zaka iska akwai wani shi ba zai ɗaga hannunsa ba ya roƙi ubangijinsa. Ibada ce roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ibada ce, kana samun lada, Allah ya karɓa ma ko bai karɓa ba. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa ba yadda za a yi bawa ya roƙi Allah, Allah ya ƙyale shi. Musamman dai ka cika sharuɗan da Allah yake karɓar addu'a da kuma bin salo da hikima da dabara wajen roƙon Allah. Ana so mutum ya zamanto mai hikima in zai roƙi Allah, ya yi ma Allah kirari, ya jinjina Allah, ya tsarkake Allah, ya kambama Allah, ya girmama sa, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya bijiro da buƙatar da yake da zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Kuma mutum ya bi salo na hanyoyi da ake bi na dacewa da amsar addu'a.
Hadisin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu lokutan da ake karɓar addu'a. Daga ciki akwai ɗai cikin uku na ƙarshe na dare, sulusul lailil akhir, ɗai cikin uku na ƙarshe na dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzilu rabbuna ila sama'i duniya, Allah yakan sabko sama ta duniya yana cewa man yad'uni, wake roƙona, fa astajibu la, in karɓa masa. Ka ribaci irin waɗannan lokuta, yayin shan ruwa, yayin buɗe baki, ana karɓar addu'a. Cikin Ramadan, cikin azumi, ko da rana ko yayin buɗe baki ko lokacin sahur, duka lokuta ne da ake so mutum ya yawaita addu'a. Allah maɗaukin sarki yana karɓawa. Da lokacin da mutum yake cikin balaguro, duka ana karɓa addu'a a wannan lokuta. To mutum ya ribaci irin waɗannan lokuta, da lokacin da mutum yake cikin sallah, sujada, lokacin da kake yin sujada ta ƙarshe cikin sallaka, ko sujada kowace iri ce ma, ka yawaita addu'a, ka yawaita yabon Allah da roƙon Allah a cikin waɗannan sujud da kake yi cikin sallah. Tunda galibi zaka iske mutum sai ya bar inda ya dace. Mutum cikin sallah ya kamata ya yawaita roƙon Allah, ba wajen sallah ba. Sai ka iske sai mutum ya ƙara sallah sai shi daga hannunsa yana roƙon Allah. In an ƙara sallah, abin da ake yi shine zikiri, tsarkake Allah da yabon Allah da neman kariyar Ubangiji. Amma addu'a kana da buƙata cikin sallah, cikin sujada, cikin sujada kai kamata ka roƙi Allah. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu lokacin da bawa yake kusa da ubangijinsa, Annabi ke cewa, kamar lokacin da ya kai goshinsa ƙasa. Aqrabu ma yakunu al-abd, babu lokacin da bawa ya fi kusanta, ka ji lafazin, ya fi kusanta ga ubangijinsa kamar yayin da yake sujada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma ruku fa'azzimu fihi rabb, lokacin da kuke ruku'u ku girmama Ubangiji. Sai ke cewa wa amma sujud fajtahidu fihi fi du'a, amma sujada, lokacin da kuke sujada, sai Annabi ya ce ku ba da himma wajen roƙon Ubangiji. To sai kaga mutum sai ya sallame sallah sai shi daga hannunsa ya ta roƙo. Cikin sujada ya kamata a yawaita roƙo na Ubangiji. In baka iya da Larabci ba, ka yi da duk yaran da ka iya. Wani zai ce a cikin sallah ne. Cikin sallah ake addu'a. Ko da Hausa ka yi addu'a cikin sujada, wannan duka ya tabbata a sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce yayi magana cikin sallah, ai yayi magana. Addu'a ce kake yi, ba magana ba, ibada ce addu'a. Ko subhana rabbiyal a'la kace, magana ce, ai magana ce ko? To addu'a ce. To haka in kace ya Ubangiji ba ni kaza cikin sujadarka, addu'a ce kai, ibada ce. Dan kaka samu shubha a ce ma ai mutum ya yi magana cikin sallah ko ka kai wani magana da ba yare ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. An gane ko? To shi yasa Allah yake cewa wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka roke ka, anni, suka tambaye ka dangane da ni, faqul, ka ce, bi ma'ana fa inni qarib, ni ina kusan su, ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa ma duk wani wanda ya kira ni, fal yastajibu li, dan haka ku yi imani da ni, fal yastajibu li, ku nemi amsawa ta, wal yu'minu bi, kuma ku yi imani da ni. Allah madaukin sarki yake cewa domin ku zamanto daga cikin shiryayyi. Sai yake cewa uhilla lakum lailatas siyam.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Na'am.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Na'am.
ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Malumai suke cewa yana daga cikin asbabun nuzul na wannan aya hadisin Mu'adh bin Jabal.
Yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, suke cewa dalilai ne zuwa uku suka zamanto su ne dalili na sabkar wannan aya. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Sirma ibn Qais. Suke cewa yana ɗaya daga cikin hadisa abin da ya faru tsakaninsa sanadiyar wannan sabkar wannan aya, da kuma Umar radiyallahu an, da kuma sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'azu yake cewa lalle shi Sarman, inna rajulan min al-ansar yuqalu lahu Sirma ibn Qais. Akwai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake kiran shi Sirma dan Qais, yake cewa dhalla ya'malu sa'iman, wata rana cikin azumi ya wuni yana azumi, kuma ya ina yana aiki, ya wahala. Kaji mazaje haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ta fama, ga tsananin zahi, kuma ga su jarumai ne wajen fita a nemo, ba masu lankwashewa ba ne ba, suna zuwa gidajen masu kuɗi suna neman taimako. A'a, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka iske jarumai ne, dogaro suke yi da kansu. Ya wuni da azumi yana aiki, shi yasa ya zamanto zalla ya amalu sa'iman, ini yana aiki kuma yana mai azumi. Yanzu ya zo gida lokacin da ya kamata ya buɗe bakinsa, ya zo yake ce ma iyalinsa a samu masa abin da zai buɗe baki. Matar da suke ce mishi babu abin da za su buɗe baki da shi, babu abin buɗe baki. Yanzu sai matarsa take cewa bari ta je ta nemo ko da wani wuri ne abin da zai samu ya sha ko abin da zai samu ya ci. Sun manama walam ya akulu walam yashrib. Sai gashi ta tahi ta nemo wannan abin da zai ci ko ya buɗe bakinsa, ya gashi. Ko da ta zo sai ta iske shi ya yi kwana, ya yi kwana. To kuma a wannan lokacin idan rana ta faɗi a farko-farko kafin wannan aya ta sabka, idan rana ta faɗi mutum ya yi kwana, to akwai wasu abubuwa guda biyu da suka haramta gare shi. Na farko, idan ka yi kwana ka farka, to ba ka sake cin abinci, ba ka sake cin abinci, sai dai ka buɗe baki ka ci abinci kahin ka kwanta. In ka yi kwana, to da ka farka cin abinci ya zama to haramun gare ka, da kuma mi da kusantar iyali. Yanzu shi wannan Shirma kwana sai ya ɗauke shi, barci ya ɗauke shi, bai samu ya yi buɗe baki ba. Ko da matarsa ta zo ta iske shi yana kwana, ai halaka ta same shi. Ko da ta tada shi ba zai cin wannan abinci ba. Ba ta ƙyale shi ba ne ta sanadiyar kwanan da yake yi, a'a, ta ƙyale shi ta sanadiyar ko da ta tada shi, tunda ya riga ya kwanta ya yi kwana, to babu zancen ya ci abinci ko da ya farka. Wannan sahabin sai ya farka, kuma wannan abinci da shan abin sha ya haramta, dole sai dai shi tazarci. Ba magana cewa alfijir in ya keto, kamar mu yanzu da muka samu wannan ni'ima kafin Allah madaukin sarki ya sabkar da wannan aya, babu zancen cewa sai alfijir. A'a, da ka kwanta, kaddai ka kwanta, da ka kwanta to baka sake cin abinci, baka sake kusantar iyalinka. Yanzu wannan sahabin sai ya yi tazarce da azumi tun jiya ya ƙara wucewa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gansa a galabaice har yana hita cikin hayyacinsa. Annabi ya tambaya, menene sababi, menene dalili ya Sirma, dalilin da ya sa ka shiga wannan hayyaci? Ya labarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya samu ya yi barci, ya yi kwana kahin ya buɗe bakin shi, kuma dole ya wuce da azumi. Abu na biyu kuma akwai abin da ya abku da Umar radiyallahu an. Umar radiyallahu an, wa kana Umar qada asaba min nisa'i min jariyatin. Shi Umar shi kuma ya kasance ya kwanta, ya buɗe bakin shi, amma ya kwanta da ya farka shi na da ɗaya daga cikin iyalansa. In muka duba cikin tafsirin Ibn Kasir, aka cewa ai Ɗaya daga cikin kuyangunsa ne sai ya yi sadaka da ita, ko iyalansa, ɗaya daga cikin iyalansa ya kasa juriya ya yi jima'i da matarsa ko da sadakansa. Kuma a hali wannan lokacin haramun ne, in dai ka kwanta ka farka da daren, to haramun ne ka ci ko ka sha, kuma haramun ne ka kusanci iyalinka. To Umar kurum sai ya afka ya sadu da ɗaya daga cikin ko iyalinsa ne ko daga cikin sadaka ne, ba da manama, bayan ya yi kwana kuma ya farka. To malumai suke cewa Umar sai ya zo yake labirta ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da abin da ya faru tsakaninsa da iyalansa, kuma ga abin da ya faru da Sirma ibn Qais. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah madaukakin sarki ya sabkar da wannan aya, dalilin rangwamen da muka samu a cikin wannan aya. Allah madaukakin sarki yake cewa uhilla lakum lailatas siyamir rafasu, ai an halitta muku a cikin daren azumi arrafasu ila nisa'ikum, ku sadu da iyalanku, an halitta muku. Kaga sai aka fara da abin da ya afku kan Umar radiyallahu anhu. Uhilla lakum lailata siyami, an halatta muku a daren azumi, kenan a cikin dare na watan azumi an halatta muku arrafasu ila nisa'ikum, ku kusanci iyalinku. Na arrafas shine kusanta, tunda da haramun ne, in dai ka kwanta da dare ka farka to haramun ne ka kusanci iyalinka, ka sadu da iyalinka. To Allah madaukin sarki sai saboda jin kansa da rahamarsa da tausansa zuwa ga al'ummarsa, saboda kunci da al'umma za su kasance ciki ta sanadiyar wannan, sai Allah madaukin sarki ke cewa daga yau uhilla lakum lailata siyami, an halatta muku a daren azumi, a cikin ɗaiɗaikun dare na watan azumi an halatta muku ila nisa'ikum, ku kusanci iyalanku. Allah ya ce hunna libasun lakum, lalle su iyalan nan naku, matayenku, libasun sutura ne lakum zuwa gare ku, wa antum haka su ma libasun lahunna, kuma sutura ne zuwa gare su. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce nan libas ana nuhin sakanun, natsuwa ce. Hunna libasun ai hunna sakanun, hunna sakanun lakum, matayenku natsuwa ne zuwa gare ku. Walakum ko wa antum sakanun lahun, haka kuma natsuwa ce zuwa gare ku, natsuwa ce kuma natsuwarsu ce iyalanku. Allah Maɗaukakin sarki ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, lalle Allah yana da masaniyar da cewa ku kun kasance kuna ha'intar kanku, kuna ha'intar kanku. Malamai suke cewa kenan wannan sai aka maida shi zuwa ga Umar radiyallahu an, lokacin da ya abku ya sadu da iyalin nan nasa, sai ya yi shiru ya kama bakinsa, bai faɗa ma kowa ba. Sai daga baya ya je labirta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya abku. To Allah sai yake cewa kuntum, kun kasance, takhtanuna anfusakum, kuna ha'intar kan, kuna ɓoye wasu abubuwa da suka faru. Amma fataballahu alaikum, to Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tubanku. Fataballahu alaikum wa afa ankum, kuma Allah ya gafarta muku. Fataballahu alaikum, malumai suke cewa nan fataballahu abin da ake nufi kenan Allah ya kawo muku sauƙi. Allah ya yi ni, Allah ya kawo muku sauƙi ta sanadiyar da an haramta muku kusantar iyali da dare a cikin watan Ramadan, to amma yanzu an kawo muku sauƙi, shine ma'ana fataballahu alaikum, Allah ya kawo muku sauƙi, wa afa ankum, kuma Allah ya yafi muku, Allah ya kauce muku wannan, ya jaye muku wannan kuncin da kuke cikin sa. Allah ce fal'ana bashiruhunna, amma daga yanzu ku bashiruhunna, ku kusanci iyalanku, ku sadu da su, ku yi jima'i da su a cikin daren Ramadan. Don haka wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah madaukakin sarki yake cewa fal'ana bashiruhunna, don haka a yanzu ku kusance su, ku kusanci iyalan nan naku, wabtagu ma kataballahu lakum, don haka ku nemi abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta muku. Nan menene abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta? Shine na samun 'ya'ya.
Na samun ɗiya shine wabtagu ma kataballahu lakum. Malumai suke cewa abinda Allah madaukin sarki rubuta shine na a kaddara ta sanadiyar wannan kusanta da kuka yi zuwa ga iyalanku, za ku samun 'ya'ya a cikin wannan kusanta da kuka yi. Allah madaukin sarki yake cewa wakulu washrabu, dan haka ku ci ku sha, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai ya bayyana gare ku farin zare min al-khaytil aswadi da kuma bakin zare min al-fajr, na daga alfijir. Allah yake cewa summa atimmu siyama ila al-layl, sannan sai ku cika bi ma'ana azumi ila al-layl har zuwa idare. Wala tubashiruhunna, haka iyalan nan naku kada ku kusance su, kada ku sadu da su, wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna masu itikafi, kuna masu itikafi a cikin masallaci, kuna masu itikafi a cikin masallaci. Allah ya ce tilka hududullah, waɗannan iyakoki ne na Allah Maɗaukakin sarki, fala taqrabuha, dan haka kada ku zamanto kun kusanci waɗannan iyakokin. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi, kamar haka ne Allah Maɗaukakin sarki yake bayyanar da ayoyinsa. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kamar haka ne yake bayyanar da ayoyinsa linnasi. Kadhalika yubayyinu Allahu, wurin ya bace mini. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi, kamar haka Allah Maɗaukakin sarki yake bayyanar da ayoyinsa linnasi zuwa ga mutane. Allah ya ce la'allahum yattaqun, dan su zamanto daga cikin masu takawa, dan su zamanto masu takawa. Wannan aya aya ce da take da ta zo da sauƙi da alkhairi mai ɗumbin yawa a cikin watan Ramadan. Ta ɗaukakake, ta jaye wasu matsaloli da wasu kunci da wasu damuwa da al'ummar sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su kasance suke. Ba don haka ba, da ci da sha da dare bayan mutum ya kwanta haramun ne a Ramadan. Haka bayan ka kwanta ka tashi, kusantar iyali da sai ya zamanto shi ma ya haramta. To kun ga Allah madaukakin sarki sai ka mana sauƙi. Allah madaukakin sarki yake cewa uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum, ai an halatta muku, bi ma'ana arrafasu, an halatta muku a cikin dare na azumi arrafasu ila nisaikum, kusanta zuwa ga iyalanku, an halatta muku shi haka. Zaka ga Alkur'ani yana da wasu salo-salo na magana abin da ya shahi jama'i, abin da ya shahi saduwa da iyali. Nan kaga arrafasu me ake nufi? Kadiba dukkanin tafasir, littafan tafsiri, abin da ake nufi da nan arrafasu shine saduwa da iyali. Kadiba magana ta biyu da Allah madaukakin sarki yake cewa fal'ana bashiruhunna, haka a yanzu ya halatta ku sadu da iyalinku, sai a kira shi da mubashara. Allah madaukakin sarki wurare da yawa cikin Alkur'ani, a duk cikin Alkur'ani zaka iske abin da ya shahi jama'i, kusantar iyali, Allah madaukakin sarki yakan saka ya magana ne ba tare da an hito ƙarara ba an ce kaza da kaza. Saboda mi? Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha hayyun karim, Allah yana da kumya, Allah yana da kumya kuma mai karamci ne. Har Annabi yake cewa Allah yana kumyar mutunan da zai ɗaga hannayensa ya roƙe sa, ya maido hannayen nan nasa sufra ba tare da Allah ya karɓa masa ba, ya maido hannayensa a sifili ba komi ba tare da Allah ya karɓa masa ba. Duk abin da ya shahi saduwa da iyali, za ka iske Allah maɗaukin sarki cikin Alkur'ani yana saka yawa ne ba tare da an hito ƙararra ba, ba tare da an hito kai tsaye ba an ce kaza ne kaza ne. Kadibu wurare da yawa da Allah maɗaukin sarki yake magana kan saduwa, kan jama'i, abin da ya sayi kusanta da iyali, Allah maɗaukin sarki yakan saka ya zance.
Saɓanin lafuzza da za ka rinka ji daga malamai ko daga ɗaliban ilimi. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kadiba Alkur'ani, haka ya karantar da mu kumya. Alkur'ani ya karantar da mu kumya, kuma mi sunnar Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu kumya. Dalilin wannan magana, muna cikin wani lokaci da rashin kumya har ya ɗosanu, ya watsu zuwa ga wani sashe na malamai da kuma wani sashe na ɗaliban ilimi. Rashin kumya, kuma babban matsalar da sunan addini, da sunan mi, da sunan addini. Kashi matsalar abun, da mutum tashanci ne zai yi, da mutum iskancin shi ne zai taya shi, da mutum tambada shi ce zai taya shi, ba da sunan addini ba, wannan babu abun damuwa cikinsa. To amma da sunan addini kaga malami yana wasu maganganu na batsa, kaga ɗalibin ilimi yana wasu maganganu na batsa da sunan mi, da sunan musulunci, har ya jayo aya ko ya jayo hadisin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi tahwifin ma'ana, ko ya fassara aya ba abin da magabata suka fassara ta ba, ko ya fassara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yadda salaf suka fassara wannan hadisin ba. Mukan yawan samun tambaya. Wata rana akwai wani dan uwa da ya turo mini wata tambaya, sai ya turo mini wani guntun wani sauti, yake cewa tambaya ce ga wani audio nan, in dan saurara in shin wannan abin ya halatta. To da yayi wannan maganar, audio nashi ya ma jima, tun da galibi ban cika in abu ya wuce minti 15 ko wasu abubuwa, in dai tambaya ce, ban cika gaskiya tsayawa sauraron magana ba. Sai dai wata rana na buɗe abun, tunda ya sake maimaitowa na cewa akwai tambayar da ya sake turo mini in saurara. To na so yau tambayar kai tsaye in shi shiga bakin shi. Yanzu ana nan ran nan sai ni kunna na buɗe wannan audiyon da ya turo, minti 15 ne. Ina buɗe wannan audiyon sai da nace dan gabana ya hwadi. Na waiwaya, na waiwaya, na tabbatar da dai babu kowa kusana, saboda abin da na ji cikin wannan audiyon ya firgita ni, ya bani tsoro, ya tada mini da hankali. Maganganu ne da sunan malanta, ko maganganu ne da sunan ɗalibtaka, maganganu na batsa, koyar da karuwanci, koyar da ɗabi'u na batsa, koya ma mutane hanya ta batsa da sunan addini. Mutum ne zai buɗe majamu'a, zai buɗe group fi tawasul fi Facebook kama yusammuna, ko cikin Facebook ko cikin WhatsApp ko cikin dai wata hanya ta réseaux sociaux. Mutum zai buɗa, ɗalibin ilimi, wai da sunan karantar da al'umma ilimin jima'i. Ranar na yi bayani dangane da wannan matsala, ilimin jima'i, ilimin koyar da batsa, ilimin karuwanci, kuma da sunan wai addini. Mun san da cewa neman ilimi wajibi ne, amma akwai wasu ɗabi'o'i, akwai wasu ilmomi da al'umma ba su buƙatar su. Akwai abin da ake ce ma abu ne wanda yake ɗabi'i ne na ɗabi'a. Akwai abin da bai da buƙatar sai an koya mashi. Akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki shi ke ma bawansa ilhama, a yi ma wahayi ko a tsara ma yadda za ka tahiyar da waɗannan abubuwa ba tare da wani ya koya ma ba. Cin abinci misali, ana cewa wani a zo a koya ma yadda za ka ɗauko loma abinci, ko da kiyar ne ko da hannunka, yadda za ka zauwa ka sa ta cikin baki, kada ka kauce wata rana ka sa ga ijiya ko ka sa ga kunya. Ko a ce saboda duhu wata rana kana cin abinci ka ɗebo abinci ka sa ga kunyaka, kana zaton cewa bakinka ne. Iska ana karantar da wannan. Kaga wannan bai buƙatar mi a koya ma. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halice ka ya sanya ma ko kai makahu ne za ka yi ɗauko abinci ka sami cikin bakinka ba tare da wani ya ce ma ga yadda za ka ɗebowa ba, ka saito baki ka sa ciki.
Allah ke mutum ilhamarsa. Kadiba dabba, Allah maɗaukakin sarki zai sanya mata ta samu juna biyu cikin daji, ta aifi ɗa. Wa ya koya ma wannan ɗan cewa ga inda za ta zo ta sha nono wannan jinjirar? Kowa ke ɗauko wannan dabbar ya sa mata ga baki inda hantsar wannan mahaifiyarta take har ta sha nonon. Allah ke sanya musu ilhama ga inda nono shike har su samu su sha. Dabba da take daji har ta yi barbarar dabba ‘yan uwarta, wa ke karantar da cewa ke dabba, kai namijin dabba, ga inda al'aurar dabba mace take, ga inda za ka saduwa da ita? Akwai wanda ya karantar da su? Me yasa namijin dabba bai komawa bayan bakin dabba ya sadu da ita ta baki? Tunda ai dabba ce, ba ilimi gare ta ba, sanin ta ina al'aura take ba. Allah madaukin sarki ke sanya musu ga inda za su zo, inda za su sadu da 'yan uwansu dabbobi. Wa ya karantar da su? Waɗannan ilmomi ne da Allah ke koya ma mutane, ke sanya mutane su cikin zukata. Ko kai da kai yi aure, ina ji ba a taɓa koya ma ba cewa ga inda al'auran matarka take. Allah maɗaukin sarki zai sanya ma ilhama ka san da inda yake. To za ka duba salo na Alkur'ani, duk inda Allah maɗaukakin sarki yake magana kan jama'i ko manzon tsira sallallahu alaihi wasallam kan jama'i, ana saka yawa ne. Amma wai kashin ɗalibin ilimi ya zo yana furta maganganu na batsa, wallahi wannan haɗari ne mai girma. Kuma akwai mazaje da mataye barjat da suke shiga, ake idafar su, ake sanya su cikin waɗannan gurufofi na koyar da batsa, na koyar da karuwanci da sunan addini. Wallahi wannan sharri ne mai ɗumbin yawa. Da kai da ke saurare, yake sauraron waɗannan maganganu na batsa, da mutumin da zai kunna bidiyo yana kallon batsa, wallahi ba su da bambanci. Allah madaukakin sarki cewa inna sam'a, lalle abin da za ku ji na batsa, wal basara, da abubuwan da za ku kalla da idanuwanku, wal fu'ada, da zukata, abubuwan da kuke ɓoyewa, da kuke ɓoye su ba kwa son ku ji. Allah ce kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkan su sai an tambaye abin da ka jiya. Wancan bidiyo ne kallo kake yi na batsa, wanda kuma saurare ne kake yi. Kuma wallahi suna nan sun watsu cikin réseaux sociaux. Babban abin haushin mu, abin da ke ba mu haushi, da suna addini, can lalatacce dan iska wanda ke dan mutunan da yake tambadadde ne dan yayi wannan can shi ta yi, amma a hoke da addini wai mutum ya jayo aya, wai sai ka ji an ce matan aure ne ake koya ma, wai da hujjar da za a game ya matan aure, sai ka ji an ce wannan group ɗin matan aure kadai ne za a sanya wa ciki. Kuma ƙarya ce, kuɗi ake badawa. Duk wanda zai shiga sai ya ba da jika 5, in mace ce jika 5 suke badawa, ko duk wata ne ko duk wata 2, Allahu alam. To kuma wa zai faɗa ma mata aure ce? Kai dai lamba za a baka da kuɗi, ina ruwanka da mata aure ce ko ba mata aure ba? Ya ma za a yi in ba da ƙarya ba, dan dai a ƙara wai matso abin da addini, sai a ce matan aure kaɗai ne za a koya ma, sai a ce wadda bata da aure kar ta saurara ko kar ta ji. Kuma dalilin shiga wannan abubuwan wa menene? Neman dukiya ne da neman kuɗi. In ka rasa wata hanya ko ka rasa sana'a, sai ka hoke da addini ka buɗe wata hanyoyi na neman kuɗi. Wallahi wannan sharri ne. Kuma maganganun da zaka ji wai da sunan malanta, ikaza ikaza, kama kaza ikaza, maganar da in kana tare da wani, wallahi in ka saurari waɗannan abubuwa sai ka hirgita, sai ka ji tsoro. Kadiba Allah madaukakin sarki cewa yi uhilla lakum lailata siyamin rafasu, an halatta muku saduwa da iyalinku, sai a kira shi da mi? Arrafasu. Wurare da yawa haka Allah madaukakin sarki yake yi. Kadiba dangane da abin da ya shahi saduwa, yas'alunaka anil mahid, sahabbai suka zo suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shahi haila. Kamar yadda hadisi yana nan, hadisin Anas dan Malik, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Suka zo suna cewa ai Yahudawa idan iyalinsu, matansu na yin haila, bi ma'ana ƙaurace musu suka yi, ba sa kusantar su, suna jayewa Suna ma barin gidan, suna ɗauke shinhuɗar su su koma gehe, wani ma hashi bar gidan. To su musulmai yaya za su yi? Shine Allah yake cewa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka dangane da abin da ya shafi haila. Allah ce kul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Sai Allah ce wala taqrabuhunna hatta yatahurn. Sai ya ce mi? Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Idan suka tsarkaka, suka ƙara wannan haila, to ku zo musu ta inda Allah ya ce a zo. Kaga Allah bai ambaci ina ne za a zuwa ba, kai ka sani saboda Allah ya sanya ma ilhama ina ne za a zo. Allah sai ce nisa'ukum mi harsul lakum, wai matayenku gonakinku ne. Kadiba, sai aka kira mataye da gonaki. Allah sai ce fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo ma gonakinku ta inda kuka so, ta inda kuka so. Kadiba, wai duk salo ne na saduwa Allah madaukin sarki ke nuni, ke nufi, kuma ga inda za a saduwa. Allah duka bai yi bayani ba. Duk cikin Alkur'ani ba ka zuwa inda za ka Allah ya ambaci sunan gaban mace ko gaban namiji, an ambace shi karara, an ce ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, saboda ba shi ne maksudi ba. Allah ya sanya ma al'umma wannan. Ka koma sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, duk inda annabi zai faɗin magana wadda take ta jima'i ce, saka yawa annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Lokacin da suka yi ma wannan tambaya, lokacin da suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ga irin abin da Yahudawa ke yi, suna kaurace ma iyalansu, ba sa saduwa da su, sannan ba sa suna barin gida lokacin da matansu ke haila. Me annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ce ku saba musu, ku kusanci iyalinku, kuna iya ku rungume su, kuna iya ku yi mu'amala, ku yi wasa da su. Amma annabi sai ce isna'u kulla shay'in, sai ce mi? Illan nikah. Ka ce an ka kira saduwa da annikah. Annabi ce isna'u kulla shay'in, sai ce illan nikah, ku yi komi da su, amma saduwa dai ne ga ku yi da su. Kaga sai a kira da mi saduwa mi annikah. Kaga annabi bai ce kaza ba, ga abin da za ku yi, sai aka kira da mi da annikah, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kumya. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka siffanta kunyar annabi cewa annabi ya yi budurwar da take cikin gidansu ta killace kanta, ba ma ta hitowa cikin gida tana yawo saboda kunyarta. Cikin gidansu ne, ba ma gidan mutane ba, inda uwarta da mahaifinta yake, nan take killace kanta. To annabi yake cewa annabi ya yi wannan budurwar da ta yi haka kumya. Kadibo dangane da abin da ya shahi wankan janaba, hadisai waɗanda suka tabbata dalilin da zai sa wankan janaba shi kama mutum, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi muna bayani na dubara, na salo. Annabi yake cewa idza jalasa baina sha'abiha, idan namiji ya zauna tsakanin matarsa wasu gaɓoɓi guda huɗu, annabi sai ya yi wani bayani wanda mai hankali ke ganewa, to wankan janaba ya kama sa. A wani wuri annabi ya ce izal taqal khitatani, idan yanka guda biyu suka hadu, yanka guda biyu suka hadu, annabi yake cewa wanka ya wajiba. Wai waɗannan abubuwa duka mine ne? Wai na salo ne abin da ya shahi saduwa, ba a hitowa karara a ce kaza da kaza. Wannan fa shine abin da sunna ta karantar ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kuma da dukkan wani mutunan kirki ba za ka iska yana zama ya ce ya karantar da wai mutane ilimi na karuwanci ba, ilimi na jima'i, kuma wai da sunan malamta, kamar da nake ta nanatawa. Abin kuma ya yadu, kuma mutane na shiga, mutane na kallo. In ta réseaux sociaux ne, za ka iska mutane na kallo, suna tintirin zuwa wajen saurare, saboda shedan ya yi alkawari da cewa sai ya batar da al'umma. Duk wani mutunan kirki wallahi, duk wani malamin kirki, duk wani malami mai kumya, duk wani mai son ya bi sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da kuma tafarki na magabata, ba zai zamna ba cikin daki yana karanta ayoyi, wai yana karanta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin ƙarya da cewa wai addini ne, wai ilimi ne yake karantar da mutane. Kuma abin da zaka gane shine abin da wani ke faruwa da matarsa ko da iyalinsa, yadda yake mu'amala da ita ta zaman aure, ba shine abin da wani zai iya yi ba. Kai ka zo ka ce ayi kaza, ayi kaza, yadda wani ke so yayi da iyalinsa ba haka wani ke so ba. In ka yi da matarka ka yi kashi, abun ya yi ma daidai, ba haka ba wani ke so shi yayi da iyalinsa.
To kai ka zo ka karantar da mutane kuma ka shayo aya da cewa Allah madaukin sarki ya ce haka. Wallahi fa'alal muslimina an yatanabbahu ko an yatanabbahu yani li nisa'ihim, ko musamman ga mata, musamman ga mata. Za ka ji wata ta ce yauwa kaga yanzu aka samu malaman wayayyin malamai, yanzu aka samu malamai wayayi, ce yanzu aka samu yan iska. Domin wallahi malamin ƙwarai bai zai zamna shi na kiran al'aura ba, a yi kaza, a yi kaza, a zamna, a yi kaza, a yi kaza tsakanin miji da mata. Musan da cewa akwai abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake bayyanawa ne, abin da a haramun shi Allah ke bayyanawa. Kadibu da Allah ya tashi magana kan abin da yake abinci ne, cin nama, abin da yake haramun, saboda karancinsa shi Allah ke bayani. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, sai ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Koko can da Allah madaukin sarki ya tashi bayani dangane da nama da yake haramun a ci na dabbobi, sai ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillah. Sai ce faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Al yawma uhilla lakum at-tayyibat. Ayoyi da yawa da suka zo, hurrimat alaikumul maitatu, Allah ya ce mu haramta muku cin mushi, dabbar da ta mutu ba a yanka ba. Hurrimat alaikumul maitatu, Allah ce waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin la. Akwai sauran raguwar wannan aya. Wal munkhaniqatu, sai ce wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabau illa ma zakaitum, sai ce wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam, sai ce zalikum fisq. Allah dai tashi haramta nama, sai ce yau mu haramta muku nama na dabbobi, duk dabbar da ta mutu ba a yanka ba haramun ne ku ci ta. Sai ya ce ni waddamu, haka jini, jini wanda ke kwararowa haramun ne a ci jini. Wa lahmul khinziri, da nama aladai. Allah sai ta zana dai nama wanda yake haramun ne, amma duk wanda ba ambata ciki ba ya halatta, saboda haram kin ita ce ke kaɗan. Mun fahimci ɓangaren abinci, ɓangaren nama, saboda haram ita ce kaɗan. To da a ce ma kaza halal ne, halal yawa gare ta, sai Allah ya zo yana ambaton abin da yake shine haramun. Ɓangaren mata waɗanda ya haramta mutum ya aura, Allah da ya tashi bayani sai ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatu nisaikum, har zuwa ƙarshen aya. Saboda matan da suke halal ne ku aure su yawa gare su, suna da yawa. Da Allah ya tashi ambato sai ya fara waɗanda suke haramun. Allah ya ce na haramta ku aure uwayenku, na haramta ku armi ɗiyanku, na haramta ku armu ɗiyan ƴan uwanku mata ne ko maza, na haramta ku armi uwayen matanku. Allah sai ta bayani. Da ƙarshe da Allah ya ƙara bayanin sa sai yake cewa an halatta duk wanda bata shigo cikin wannan ba, ba sai an ta ambata masu ba. Ana ganewa? To haka wajen saduwa, Allah da ya tashi magana kan saduwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce haramun ne namiji ya sadu da matarsa tana haila, haramun ne namiji ya sadu da matarsa ta duburarta, ta bayanta, inda take bayan gida. Kaga sai aka haramta waɗannan abubuwa guda biyu. To yanzu duk yadda kake so ka yi da matarka, duk yadda kuke so ku yi, ba sai wani ya zo ya koya ma ba, wani zindiki, wani dan iska. Duk yadda kake so ka yi, so da yawa za ka yi ta samun mutane su ta turo tambaya, shin ya halatta ka yi kaza da matarka, ya halatta ka yi kaza da matarka? Ga abin da yake haramun ne shi, in ka ɗauke waɗanga, to duk abin da ka yi da matarka, abin da kake so ku yi da kai da iyalinka, abin da kuke jin daɗi tsakankaninku, ku tai ku yi, ba sai an yi to an ce ma i kaza ba, i kaza, i kaza, i kaza. Ga abin da Allah ya haramta, a sadu da su ta bayan su, ta bayan dugurarsu, ta inda suke bayan gida, ko a sadu da su suna haila. To duk wani nau'i na saduwa da wasu abubuwa da za ku yi, ku tai ku ta yi, ba sai an zo an ce ma kaza, i kaza, i kaza ba. Allah ya karantar da mu wasu abubuwa, ba sai wani shaidani ya zo ba da sunan malanta yana karantar da al'umma irin waɗannan abubuwa na batsa. Kadiba Allah madaukakin sarki sai yake cewa uhilla lakum Uhilla lakum lailata siyamir rafasu ila nisaikum. Allah ya halatta muku a cikin dare na Ramadan ku sadu da iyalanku. Kaga sai aka saka ya. Wannan bayani shi muna yi ne saboda al'umma su tsorata, al'umma su kiyaye. Sharri ne, sharri ne aka zo aka sanya da sunan addini. Tunda akwai su, akwai fina-finai na batsa, kaga waɗannan sai dai a karantar da mutane su kiyaye su. Akwai maganganu da ake yi na batsa, sai dai a karantar da mutane. To babban hadarin mutunan da zai zawa ya karanta aya ta Alkur'ani ko ya karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya birkita ma'anarsa, wai da sunan addini ko da sunan karantar da mutane, mutane waɗanda suke ba su da fahimta ta addini sai su yi dibin ai ci gaba ne, illa wallahi ci baya ne, halaka ce. Kuma sai Allah ya tambaye ka waɗannan kalmomin da kake saurare na batsa, da kai kuma shaidanin da ka zamna kana karantar da mutane da sunan addini. Wallahi ku kiyaye, da kaji malami na karantar da wannan, ba a samo shi daga cikin salaf ba. Babu wani magabaci na kirki da ya zamna yana karantar da mutane ilimi na jama'i na saduwa tsakanin mace da namiji. Babu wani magabaci daga cikin sahabbai, Annabi bai karantar ba, sahabbai ba su karantar ba. Ba addini ba ne ba, illa iskanci ne. Kuma duk malamin da kaga yana karantar da wannan, wallahi ka san da cewa shaidani ne, ba mamaki fasiki ne, ba mamaki fasiki ne. Ya zo ya yi karatu ko aka tilasta shi ya yi karatu. Allah ka shirya da mu. Wannan bayani ne da al'umma muke buƙatar al'umma su kiyaye daga cikin ɗaliban da ke karantar da wannan. Akwai ɗalibai waɗanda aka ba mu labarin suna karantar da irin waɗannan abubuwa, to su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan mun yi dan mu nuna musu haɗarin abun, da kuma al'umman da ke saurare, da kuma mataye daga cikin mataye da ke saurare na waɗannan abubuwa. Wallahi in mutum ya saurari abun ko ya ji wani abun ɗan guntu biyu, ba za ka iya sauraronsa ba. Mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna dangane da zunubi? Yake cewa wal ism ma haka fi nafsik, abin da za ka shi cikin zuciyarka, wa karihta an yattali alaihi nas, kuma in mutane suna nan baka iya aikata abun. Da kana zaune cikin masallacin ga a ce ka saurari abun, ko mai sauraron shi ba zai saurara ba. Mutumin da yake da ɗiya ba zai tsaya saurare shi gaba ɗayan shi ba, hatta cikin matayen. Duk da salularka ta kubce ka tausa wannan abin cikin jama'a, za ka iska sai ka shiga kamar a turbuɗe ka cikin ƙasa ka ɓace a wannan wurin, saboda ka tona ma kanka asiri, saboda ba alkhairi ba ne ba. Da alkhairi ne ba za ka yi gudun ka shi cikin jama'a ba. Dan na tausa wa'azi cikin al'umma, ba zan ji tsoron komai ba, zan shakka komai ba. Dan an kira ni kaza na amsa tambayoyi, ba zan ji shakka komai ba, zan ji tsoron komai ba. Amma da kaga wannan abun kana ɓoye cikin al'umma, ba ka son ajiya, kuma in za ka sauraron sa sai ka waiwa, ka waiwa, ka diba dama, sama da ƙasa, sannan ka saurara. Wannan ma sai ya sa ikutar, saboda ni ba alkhairi ba ne ba. To kuma waɗannan sharrin ɗalibai, muna roƙon Allah, Allah ya shirya da su. Wannan tafarki da sun ka dogo ba tafarki ba ne ba, ba manhaji ba ne mai kuɓutar da su, mai kai su zuwa ga tsira, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka mu kiyaye. Allah yake cewa uhilla lakum lailata siyamir rafasu, lalle Allah ya halatta muku a cikin dare na azumi arrafasu ila nisaikum, ku kusanci iyalanku, ku sadu da su. Hunna libasul lakum, iyalan nan naku natsuwa ne, sutura ne gare ku, haka kuma sutura ne gare su. Allah ce alim Allahu, lalle Allah yana da sanin cewa kun kasance kuna ha'intar kanku ta sanadiyar ku zo ma iyalanku ku ɓoye, ko ku ha'inci kanku na wasu abubuwa da za su faru tsakaninku ku ki bayyanawa. Amma Allah madaukin sarki yake cewa fataba Allahu alaikum, Allah ya riga ya yafe muku, Allah ya karɓi tubanku, Allah ya kawo muku sauƙi, wa afa ankum, kuma Allah ya gafarta muku wannan abun. Allah ya ce fal'ana bashiruhunna, amma yanzu an halatta muku ku sadu da iyalanku, wabtagu ma kataballahu lakum, kuma ku nemi falala ta Allah madaukakin sarki wadda zai yi zuwa gare ku ta samun 'ya'ya a cikin wannan saduwa. Allah ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana, har sai ya bayyana, lakum gare ku, khaytul abyadu, horin zare, min alkhaytil aswadi, daga bakin zare, min alfajiri, na alfijir. Kenan an ba mu dama mu ta ci cikin daren azumi, mu ta ci har sai farin zare ya bayyana gare mu na farin daga farin zare na alfijir. Lokacin da wannan aya ta sabka, akwai ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Adi bin Hatim. Adi bin Hatim da ya ji wannan aya, yanzu sai ya samu su wani zare hori, ya samu kuma wani zare baki, ya samu zaren shi guda biyu ya aji, ya kai shi cikin ɗakin shi. Yanzu da dare zai ta cin abincin shi, zai ta shan abin shansa.
Ya kama ci, ya kama sha, sai yayin da ya duba, in ya duba ya gane wanga zare baki ne, ko in ya dubi wanga zare baki, ya dubi zare hori, ya gane su a cikin ɗaki. Kuma kun san ba huta bake da kwai, cikin duhu ne a cikin ɗaki, sai ya tantance baki da hori sannan yake barin cin abinci. Dai shi wannan aya, sai da labari ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi bayanin cewa ya Adi, ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Nan khaitul abyadu abinda ake nufi har sai hasken alfijir ya fara hitowa, ku ta ci ku ta sha har sai alfijir, gab da fitowa alfijir, yadda za ku ganin hasken alfijir. Shi yasa nan yake cewa haka Larabawa ke kira, wal arbu tusamma ko tusammi daw'u subuhi khaytan. Larabawa suna kiran wannan haske na alfijir, suna kiran shi khayt. Wa zalamil layli, kuma duhun dare, al-mukhtalit bihi khaytan, shi ma suna kiran shi da zare. Zare bi ma'ana duhu duhun dare da ke tahiya, suna kiran shi zare. Shi yasa malam sai yake cewa wa qawlu Abi Dawadin, Abi Dawad al-Iyadi kenan, yake cewa lamma adaa'at, yayi wani baiti ne yake cewa lamma adaa'at, yake cewa al-khaytul abyadu daw'u subhi munfaliqun. Ai abinda ake nuhi da khaytul abyadu, wannan zare, horin zare, shine hasken alfijir da yake ketowa. Wal khaytul aswadu, abinda ake kira da al khaytul aswad, bakin zare, shine junhul layl, shine duhun dare da yake ban kwana. Lokacin da alfijir zai keto, wannan ketowar tasa, hasken da yake dan bullowa, shine da ake nuhi da khaytul abyadu, zare, horin zare na alfijir da yake ketowa. Khaytul aswad shi kuma bakin zare shine sauran duhu na dare da yake tahiya, yake ban kwana, zai wuce saboda ga hasken alfijir zai keto ya kori mi, ya kori daren da ya saura na alfijir. To shine abin da wannan aya take cewa, shine Allah yake cewa ku ci ku sha, wa kulu washrabu, ku ci ku sha har sai ya bayyana da gare ku wannan farin zare na alfijir, hasken alfijir da yake ketowa na alfijir, da kuma bakin zare na duhu, duhun bakin zare na sauran dare da ya saura da yake ban kwana. Allah ce summa atimmu siyama ila layl. To daga alfijir ya keto sai ku cika azuminku har zuwa faduwar rana. Nan ila layl ana nufin har zuwa gurubi shams, har lokacin da rana ta faɗi. Ku yi ta ci, ku yi ta sha, da alfijir ya keto an haramta muku ci abinci kuma sai mi, sai rana ta faɗi. Nan al-layl da ake nufi shine faduwar rana. To kaga wannan shi ke nuna mana cewa ana so a yi ta cin abinci sai gab da fitowa alfijir a sunna ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Ba a so mutum ya ci abinci karhe 3 na dare ko karhe, mutum ya jinkirtar da, mutum ya gaggautar da yin suhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya ba mu daidai gwargwadon adadin da ake so tsakanin fitowa alfijir da kammala suhur. Annabi ke cewa gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50 tsakankanin gama suhur da mi, da fitowa alfijir, gwargwadon karanta aya 50. Kadiba aya 50 minti nawa za ta doka? Mu ɗoka mutunan da yake karatu na tsaka-tsakiya, bai tsananta ba, sau bai yi gaugawa ba, kuma sannan mi bai yi karatu daki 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 ba, aka samu ritar wajen karatunsa, minti nawa ne? Mu ɗauka minti 15. Aya 50 dai, ko aya 50 kana iya karanta aya 50 ma cikin minti 10 ko minti 15. To yana daga cikin sunna a karantar da, a jinkirtar da suhur. Buɗe baki ne ake so ku gaggauta, kamar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku gaggauta buɗe baki da rana ta faɗi. In dai ka tabbatar da rana ta faɗi, ba dole sai ka jira kiran sallah ba. Kiran sallah ba alama bace ta faɗuwar rana. Kiran sallah ana yin kiran sallah ne dan mi? Dan ayi sallah. Kiran sallah ba ana yin shi ba ne dan a sha ruwa. A'a, rana na faɗuwa a sha ruwa, an yi kiran sallah ko ba a yi ba. To haka shi kuma suhur ana so a jinkirta shi gab da fitowa alfijir. Kaga yanzu akwai mai tashi karhe 5 ya kammala suhur, karhe 5 ya kammala. Kaga kuma yanzu ga lisahin da suke yi yan meteo, kusan karhe 6 saura minti 15 ko minti 20 alfijir ke ketowa.
To kai kayi suhur tun ƙarfe 5, wani ma tun ƙarfe 3 da wasu abubuwa, ƙarfe 4 duk an yi suhur. A'a, ana so a jinkirtar da suhur, a jimi a jinkirtar da suhur. Ka bari ka sa in réveil ne, ka sa shi ƙarfe 5. In kuma mata ne masu gyare-gyare, su sa su da wuri, amma dai ba dole sai da ƙarfe 5 kin kamar da nace bai zaman to dai mutum ya jinkirta, ka bar shi gab saura minti 10, 15 ko minti 20 ai kiran a salati, kamar da ake cewa alfijir dai yake to ka bar suhur ɗinka. To haka sunna ta karantar, ana so a jinkirtar da yin suhur. To shine Allah madaukin sarki yake cewa summa atimmu siyama ila layl, idan zaran alfijir ya keto sai ku cika azumin ku, bi ma'ana ku barci da sha da saduwa da iyalin har sai rana ta hwadi. Allah madaukin sarki yake cewa wala tubashiruhunna, kada ku sadu da iyalinku. Kaga sai a kira mubashara al mubashara. Wala tubashiru, kada ku sadu da su, wa antum akifuna fil masajid, kuna yin i'tikafi a cikin masallaci. Lokacin da mutum yake itikafi, matarsa ta zamanto haramun ne ya sadu da ita, haramun ne ya sadu da matarsa lokacin da yake itikafi. Itikafi shine mutum ya kaura cike ma gidansa, ya dawo masallaci, ba abin da yake illa ibada, sai karatun Qur'ani, sai zikiri, sai sallah ta nafilfili, sai kiyamul laili, har ƙarshe kwana 10 na ƙarshe na Ramadan. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka kuma mata na yi. To Allah yake cewa lokacin da ka shiga wannan itikafi baka saduwa da iyalanka, kuma dukkan wasu muqaddimat, wasu abubuwa da za su jayo ka kusanci iyalinka, su ma haramun ne a wannan lokaci. Haramun ne ka rungumi matarka, haramun ne ta shahe ka, abin da dukkan wasu abubuwa da za su kai ka ga kusanci iyalinka ya zama to haramun. Shi yasa Allah ce tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne, fala taqrabuha, kan kusance su. Kaga fala taqrabu, kar ku kusanci abun kenan, kadda ma ka kusanci abubuwan da za su kai ka ga saduwa ga iyalinka, saboda da ka sadu da iyalinka kana itikafi, itikafin ka lalace, itikafin ka lalace. Ba a cewa kayi haramun, sai dai ni ka hita daga itikafi, an hidda ka. Ko da baka ce baka hita ba, kai ka hita, Allah ya hidda ka daga ciki. Saboda mi? Saboda saduwa. Shi yasa sai Allah ce tilka hududullahi, waɗannan iyakokin Allah ne, fala taqrabuha, kada ku kusance su. Kaga abin da yake haramun ne sai aka ce kar ka kusance shi. Abin da yake halal ne, abin da yake halal ne a farko sai aka ce kar kusance shi. Amma abin da yake haramun ne kwata-kwata, abin da yake halal ne sai aka ce fala ta'tadu, fala ta'tadu, kada ku wuce iyaka. Abin da yake an halatta muku sai Allah ya ce fala ta'tadu, kada ku wuce iyaka. Amma abin da yake haramun ne mutlaqan sai a ce fala taqrabu, abun kan ma ku kusance shi, ba ma abun ba, ba a ce kar ku yi abun ba. Kadiba wajen zina, da Allah madaukin sarki tashi haramtar da zina sai ke cewa wala taqrabu zina, wala taqrabu zina. Allah bai ce kar ku yi zina ba, sai ce wala taqrabu, kada ku kusanto ta. Kenan duk abin da zai kai ka zuwa ga zinar sai a ce kar ka kusance shi, bale ma ya kai ka ga zinar. Duk wani abu da zai kusance shi ka kai ka ga zina, Allah sai ce fala taqrabu zina, kar ka kusance ta. To haka abin da zai kai ka ga sadu ga iyalanka kana mai itikafi, sai Allah ce tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne, fala ta'tadu, fala taqrabuha, kakku kusanci. Kenan abin da zai kai ka sadu da iyalinka kana itikafi, to kakka kusanto abun, kar ta zo wurinka ta tarin ma wasu zantuttuka waɗanda za su sanya ka sadu da ita, ko ta rungume ka, ko ku rungume juna, daga cikin abubuwan da zai kai ka ka sadu da ita. Kaga waɗannan duka muqaddimat in suka zama to haramun ne ku kawo su. Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu, kamar haka ne Allah madaukakin sarki yake bayyana muku ayatihi, ayoyinsa, linnasi, zuwa ga mutane. Allah ce la'allahum yattaqun, dan su zamanto masu takawa. Lokaci ya tayi, abin da muka karanta na daidai Allah madaukakin sarki shi amfane mu da shi, inda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki shi gafarta muna. Allah ka biya muna bukatocin mu na alkhairi, sharri Allah madaukakin sarki ka kare mu. Allah ka datar da mu daga alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka, dukkan wani sharri da damuwa Allah ka kare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.